Shiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da subahin yau Alhamis 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar da su dakatar da siyan data domin rashin wato nuna rashin gamsuwa da ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da kamfanonin sadarwa a ƙasar suka yi. Sannan ƙungiyar ta yi barazanar tsayar da al'amura a ƙasar muddin ba a mayar da tsohon farashi tare da soke ƙarin da aka yi ba. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da daga dakatar da ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da aka aiwatar a ƙasar. Majalisar ta ce a tsayar da dukkanin al'amuran wato ƙarin har sai komai ya inganta a ɓangaren sadarwa a ƙasar kafin a aiwatar da shi. Majalisar Wakilai a Najeriya ta tsallake karatu na biyu a dokar yi wa haraji gyaran fuska da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar musu. Ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a zaman majalisar na jiya Laraba bayan da aka yi ƙuri'a a kansa. Kamfanonin rarraba wutar lantarki a Abuja da Ikeja sun tabbatar da lalacewar babbar tashar wutar Najeriya a jiya Laraba. A wata sanarwa da suka fitar sun ce wutar ta lalace ne da ƙarfe 11 da mintuna 34 na safe, sai dai ana ƙoƙarin gyarawa. Rahotanni na nuni da cewar tuni wutar ta koma daidai tare da kammala gyaran da aka samu matsala. Hukumar hana fasa ƙora a Najeriya kwastam ta lalata kwantena 60 ta magunguna da aka haramta shigo da su a Najeriya. Hukumar reshen jihar Rivers haɗin gwiwa da ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu su ne suka lalata kayayyakin a filin lalata haramtattun kaya na jihar a jiya Laraba. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama, ciki har da manya daga cikinsu, a jihohin Zamfara da Sokoto. Mai magana da yawun dakarun Operation Fansan Yamma, Abubakar Abdullahi, shine ya bayyana haka. Ya ce daga cikin manyan 'yan bindiga da aka hallaka akwai Kacalla na Faransa, Dogon Bakwalo, Dan Mai Dutse da Auta Gabaje. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.